Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Bayan haka yan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bawan Allah, na san baka son shiga wutan jahannama. To tsaya ka ji abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi wanda Imam Tirmidhi ya rawaito da isnadi wanda yake ingantacce. Wannan hadisi na cikin Silsilatu Sahiha. Manzon Allah ce: "Man salla lillahi 40 yawman." Manzon Allah ce dukkan wanda ya sallan kwana 40, azahar, la'asar, mangariba, isha, asubahi, sallan kwana 40 fi jama'atin, duk sallolin na samun ka a jami'i a masallaci, yudriku takbiratal ula, kuma kabbaran farko na samun ka a masallaci, kabbaran harama. Ka ji da kyau, sallan kwana 40, azahar, la'asar, mangariba, isha, asubahi, duk sallolin nan idan ɗaya ya tsere maka, to sai dai ka faro, wato wannan falalan ya riga da ya wuce ka, sai dai ka faro daga farko. Ka ji da kyau, sallan kwana 40 ka ko ɗaya ya tsere maka, azahar, la'asar, mangariba, isha, asubahi, sallan kwana 40 a cikin jama'a, yudriku takbiratal ula, kabbaran farko na samun ka a masallaci, kabbaran harama. To manzon Allah ce kutibat lahu bara'atani, za rubuta maka barranta daga abubuwa guda biyu, ba kai ba abubuwa guda biyu har abadan, ji manzon Allah, inda kai wannan sallan na kwana 40 a cikin jam'i kuma kabbaran harama na samun ka a masallaci. Za rubuta maka na farko bara'atun minan nifaqi, barranta daga munafinci, ba kai ba munafinci har abada. Na biyu kuma wa bara'atun minan nari, za rubuta maka barranta daga wutan jahannama, ba kai ba wutan jahannama har abada, in ji manzon Allah. Kai da wutan jahannama kun yi dutse hannu riga, ba kai ba shiga wuta, kun barranta, kun yi fito na fito kai da wuta. Naka bawan Allah, ka fara daga yau, insha Allah za ka iya. A cikin magabata, Sa'id ibn al-Musayyib shekara 50 yayi, kabbaran harama bai taba tsere masa a masallaci ba, kullum yana sahun farko. To idan wannan ya shekara 50, to kai me zai hana ka iya na kwana 40 ɗin nan? Bawan Allah, ka gwada daga yau ɗin nan, insha Allah ka fara, in Allah da za ka iya kwana 40 cikin jam'i, kakkabaran harama ya wuce ka, za ka iya, bawan Allah, in dai wannan magabacin yana shekara 50. A wannan bidiyon da kuke kallo kusa da ni kuma, wato wannan bawan Allah a ƙasan Turkiya ne, aka ce ya kamu da matsala na numfashi, ya kamu da matsala me na numfashi, wato ba iya numfashi sai da oxygen. Amma wallahi sa aka siyo masa oxygen ɗin, wato tulu ɗin mai taya. Saboda me? Saboda ya dinga jan taya ɗin ya tafi masallaci ya sallah, ba zai sallah a gida ba, duk da laluran nan nasa, amma saboda ya san falalar sallah a masallaci, wallahi haka yake jawo wannan tulun nasa yana zuwa wato a masallaci ya yi sallah. To idan wannan mara lafiyan da baya iya numfashi sai da oxygen yana zuwa masallaci, yana jan tulunsa ya zo ya yi sallah a cikin masallaci, to kai me zai hana ka gwada wannan na kwana 40 ɗin nan? Insha Allah za ka iya. A sallah a cikin jama'a a masallaci wallahi yana da falala ƙwarai da gaske, magabata sun san wannan. Shi sa Sayyidina Umar radiyallahu anhu wata rana wato ya tafi duba gonansa, kawai sai ya shagalta da duba gonansa har aka yi sallar la'asar. Yana zuwa sai samu ai an yi sallar la'asar, sallar la'asar ya tsere masa a jama'a, an riga an yi, sai dai ya zo biya shi kaɗai. Ko Sayyidina Umar yake, yanzu gona na ne shagaltar da ni ban samu sallar la'asar a jama'a ba. Yace wallahi gonan nawa gabaki ɗaya na bayar sadaka. Gonansa na maƙudan kuɗi, wallahi gabaki ɗaya ya bayar sadaka fi sabilillah. Yace saboda gonan ya shagaltar da shi bai samu sallah a masallaci a cikin jama'a ba. Allahu akbar. Shi yasa ɗansa Abdullahi ɗan Umar, kamar da ya zo cikin littafin Hilyatul Auliya, idan sallah ya tsere masa a masallaci, sallah ya tsere masa a jama'a, ya zo ya samu ai an riga da an yi, ya tsere masa, sai dai biya shi kaɗai. To idan yayi sallan ko aka ce to yakan zo kuma ya ta nafilfili, yakan zo ya ta nafilfili, ya ta ayyukan alheri domin wato ya zama gurbin abin da yi na jinkirin sallah a jama'a, ya ta ayyukan alheri domin ya shafe masa wancan abin da ya na rashin wato sallah a cikin jama'a. Allahu akbar. Don haka yan uwa, mu yi ƙoƙari wajen sallah a cikin jama'a. Ku duba fa yan uwa, ku ga tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah yana da bala'in tausayi. Allah da kansa ya gama na cikin Alkur'ani, manzon Allah yana da tsananin tausayi.
Allah Ta'ala ce azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Manzon Allah mai tsananin tausayi ne, amma duk da tausayin manzon Allah, ka ji abin da manzon Allah ya ce. Manzon Allah ce, laqad hamamtu an amura bi hatabin fayuhtatabu, thumma amura bis salati fayunada biha, thumma amura rajulan fayummu an-nas, thumma ukhalif ila rijal fa uhrika alaihim buyutahum. Manzon Allah ce wallahi da na himmantu zan yi umarni da a je a kwaso mini itacuka a daji, sannan sai yi umarni da wani ya zo ya yi mutane sallah, a kira sallan sa wani ya limanci, sai in je gidajen mutanen da ba su zuwa su yi sallah a jam'i suna sallah a gidajensu, in ƙona gidajensu gabaki ɗaya. Manzon Allah ce da na yi aniyan yin haka, to amma sai na tuno da yara ƙanana da mata. Duk da tausayin manzon Allah fa, duk da tausayin nan nasa, wallahi manzon Allah ce da na yi aniya zan ƙona gidajen wanda ba su zuwa su yi sallah a masallaci suke a gidajensu, amma saboda yara ƙanana da mata sai na fasa. To idan wanda ba su sallah a jam'i suna fayi a gida, ba su zuwa masallaci su yi sallah ne, ba su a jama'a, manzon Allah ya aniya da ya ƙona gidajensu, ina kuma ga wanda ba ya sallan gabaki ɗaya, ko kuma ya azahar ba zai la'asar ba, ko ya mangariba ba zai isha ba, ko kuma yau gobe ba zai yi ba, wanda yake wasa da sallah. Ina kuma ga wanda baya sallah gabaki ɗaya? Shi kan wannan wasu malamai ma na ganin kafuri ne ma, ya fita addinin musulunci, ba musulmi ba ne ba wanda baya sallah, tarikus sala. Da haka in wa kada mu yi wasa da sallah. Sallah shine abin da ya raba mu da kafir, kamar da manzo Allah ya faɗa, al-ahdu alladhi bainana wa bainahum salah faman tarakaha faqad kafar. Da haka in uwa mu wato a mu riƙe sallah hannu biyu, shine farkon abin da zai ma hisabi ran tashi alkiyama. In dai sallah ya kyau, to komai ma zai iya kyau, amma sallah ya lalace, to fa duk ayyukan alherin da ka zo da shi akwai matsala. Na fata Ubangiji Allah ba mu ikon tsayar da sallah kuma a cikin jam'i. Ubangiji Allah karɓi ibadunmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.